لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، جماعة وإن ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka. Wannan shine shiri na huɗu a wannan shekara, kuma zai kasance ci gaba ne insha Allah ta'ala da abin da muka soma na bayanin darajojin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani. Idan masu kallo ba su manta ba, a makon da ya gabata mun soma magana ko kuma mun ci gaba da magana dangane da darajojin waɗannan bayan Allah, sabon manzon Allah a cikin Alkur'ani. Mun so mu magana game da Suratul Fathi da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana masahabbai cewa sulhul Hudaybiya da aka yi alkhairi ne gare su, duk da yake suna ganin sa kamar ba alkhairi ba, kuma sai Allah ya tabbatar da shi ya zame musu alkhairi. A wannan shekara guda da aka yi da tsagaita wuta ya zamo wato nasara babba ga al'ummar musulmi. To har wa yau a cikin wannan sura za mu ci gaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala a aya ta 10 ta wannan sura yana cewa: innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi ومن أوفى بعهده ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه الله أجرا عظيما. Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Waɗanda suke maka mubaya'a fa Allah ne suke yi ma. Wannan mubaya'a ita ce wadda muka yi magana lokacin da suka zo su yi umra aka hana su. Abin da ya jawo dalilin mubaya'ar kuwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Umar, ya ce ka je ka wurin mushrikai ka ce musu mun zo muna neman izini mu shiga mu girmama ɗakin Allah. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah, sam'an wa da'atan, duk umarnin da ka bani ina a kansa, amma idan ana so zan ba da shawara wadda tafi. Wace shawara za ka ba da? Ce ka tura Usman. Usman mutumin jama'a ne kuma mai arziki ne wanda babu wani mutum da zai ce bai amfani da shi ba. Sannan gashi dattijo ne, suna ganin dattakunsa. Ni mutum nake mai tsanani, ba ni da sassauci ga kowa a cikinsu, kuma a yaƙoƙa da yawa sun san irin aron gabar da mun kai da su. Haka ina gudun shedan ya hana wato ainihin su ba mu izini. Haka ina ganin ka tura Usman shine wanda ya fi dacewa. Manzo Allah ya na'am da wannan shawara, ya tura Sayyidina Usman. A lokacin da Sayyidina Usman ya isa Makka, ya gana da manya-manyan mushrikai, ya biɗi izini da gare su game da shigowar manzo Allah, amma suka ce ba su yarda ba. To sai dan bata lokaci wajen ganin talakawa musulmi waɗanda ba su samu yin hijira ba, yana sanar da su abin da ya saukan Alkur'ani, nasarorin da aka samu. Wannan firar da ke da su sai ta ɓata lokaci. Sahabbai suna can sun ƙagara su ji me ake ciki. Sai shaiɗan ya yaɗa wata jita-jita a kam ɗin musulmi cewa ai an kashe Usman. Wani Allah ce wannan magana idan ta tabbata wallahi sai na yaƙe su. Wa zai mini mubaya akan haka? To nan ne sahabbai gaba ɗaya suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, wadda ita ce Allah yake faɗi a nan. Kuma su yi masa mubaya ne alal maut, za mun yadda mu mutu. To wannan mubaya'a ba a taɓa irin ta ba. Aka yi mubaya ne akan as-sam'u wat ta'a, akan yin biyayya ga manzo Allah. Aka yi biyayya akan jihadi, aka yi mubaya akan komai, amma akan mutuwa to a nan ne kawai aka yi ta. Baya'uhu alal maut. Manzo Allah, ga hannunmu mun baka akan za mu mutu don mu kare ka. Allah ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda suka yi maka baya Allah ne suke baya. Saboda don zaman ka manzon Allah suka yi, don saƙon Allah da kake ɗauke da shi suka yi, don matsayin ka wurin Allah suka yi man baya. Yadullahi fawqa aydihim. Allah ce hannun Allah yana saman hannayensu.
Lokacin da suke maka mubaya'a nan, Allah ma yana mubaya'a da su. Wannan babbar bushara ce wadda ba karama ba. Ba muhallin tafsiri muke ba, balle mu gitta ga maganan mai malaman tafsiri suka ce, wani tawili aka yi ma hannu. Kowa yana fahimtar abin da Allah ke nufi a nan shine Allah na tare da su, kuma abin da suka yi don Allah suka yi shi. Kuma Allah ya ɗora hannunsa akan nasu lokacin da manzo Allah yake masu baya, saboda ya nuna matsayi da daraja da suka samu akan wannan. Allah ce faman nakatha fa inna ma yankusu ala nafsihi. Duk wanda ya warware bayan ayi mubaya'an nan, to kansa yake warware ma. Wa man afa bima ahada alaihi Allah, wa ya kai cika alƙawari? Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika alƙawarin da ya ma Allah, fa sayutihi ajran azima, Allah zai bashi lada babba. To wanda ita ce a suratul Ahzab Allah ya tabbatar cewa min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi ma Allah alƙawari. Alƙawarin nan da suka yi, Allah ce in sun cika shi zai ba su lada babba. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ɗin ya ba su. To idan muka je zuwa ƙarshen surar, za mu ga Allah ta'ala yana maimaita wato matsayin wannan mubaya'a da sahabbai suka yi manzo Allah cewa ba ƙaramin abu ne ba. Allah maɗauki sarki yana cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. التي لقد رضي الله عن المؤمنين، حقيقة الله يا أمين تيم مؤمنين يا يردسو، إذ يبايعونك تحت الشجرة، لو كنت نسكي مكان بايا كركشين إتاتيا. Wannan itaciyar daga baya sai da ta kuma mutane na zuwa suna neman albarka, suna sallah wurin. Sai da Umar ya ce ba mu amince da wannan ba, ina raye ina sarkin musulmi ba zan bari a yi shirka ba, sai ya sare ta. Saboda cewa an yi mubaya a ƙarƙashin ta, in ba manzon Allah ya ce to a zo a yi wata ibada wurin ba, duk ibada da za ka yi wurin bid'a ce. Sai da Umar ya ce bai da a yi bid'a zamanin sa ba, sai ya sare wannan itace. Amma har yanzu masanan tarihi sun san inda wannan itaciyar take. Fa'alima ma fi qulubihim, sai Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na imani. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na ikhlasi. Allah ya san cewa mubaya'an nan da suke da gaske suke yi. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu. Wa asabahum fathan qariba, kuma Allah ya saukar masu da buɗi wanda a kusa kusa. Ma'ana wannan tsagaita wuta na yaƙi na shekara guda da aka yi, sai aka ba su damar su yaɗa da'awa. Don haka shekarun da aka yi ana yaƙi ba su taimaki addini irin taimakon da shekarun da aka dakatar da yaƙi suka yi ma addini ba. A shekarar nan guda da ta biyo baya, sai da adadin musulmi ya ninka hawa wajen sau huɗu. Kaga wannan ya nuna ashe lokacin zaman lafiya addini ya fi walwala, addini ya fi isa ga mutane, saƙon Allah ya fi yaɗuwa. Da haka duk wanda ke ganin cewa addinin musulunci yaƙi yake so ko ta hanyar yaƙi ake kafa shi, wannan ya yi kuskure. Yaƙi dalili ke kawo shi. Me dalilin da ke kawo yaƙi? Ana ƙoƙarin isar da saƙon Allah, sai wani ya dantse ƙofa ya ce ba a isa. Dole ne sai a ce komin ƙarfinsa a karya shi, kuma Allah zai ba da nasara. Amma idan aka buɗe ƙofa aka ce shikenan a yi musulunci, musulmi yana da ‘yanci, yana da ikon ya yi da'awa, ya faɗi gaskiya, ya karanta aya Allah, ya karanta hadisan manzon Allah, ya bayyana ma mutane, ya yi ibada yadda yake so, babu tsangwama, a tsaida dokokin Allah akan musulmi. Duk lokacin da aka yarda da wannan, addinin musulunci ya fi buƙatar zaman lafiya, kuma zaman lafiya ya fi amfaninsa. In muka lura, duk da sallah da zaman lafiya ake tsaida ita. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa idza amintum fadhkurullah, in kun aminta ku yi sallah. Saboda haka cikin aminci ake sallah. Wanda yake cikin tsoro duk da sallan ma ba lallai ta cikin natsuwa ba. Zakka ba ta yiwa in babu kwanciyar hankali, saboda kuɗi ba su ma taruwa, tattalin arziki bai bunƙasa. Ƙasar da ake yaƙi ba a buɗe kasuwanni, ba a buɗe bankuna. In ana cikin tashin hankali gaba ɗaya harkar tattalin arziki tsayawa take, to ina maganin zakka? In ana cikin fitina, ina maganin zuwa yaƙi? Wa zai maka biza? Wa zai kai ka airport? Wa zai ɗauki jirgi? Wa zai wannan? Wa zai wacce? A ƙaddara can ma Makka ana tashi hankali, ya za a yi aikin hajji? Saboda haka musulunci babu abin da yake ƙarfafawa kamar zaman lafiya. Amma fa abin da yake so a yi zaman lafiya a lokacin da ana ɗa'ar Allah. Ba a yi zaman lafiya musulmi na ɗaukar ƙasƙanci Da wulakanci da tozarta da nakasa ba. Wannan musulunci bai da shi ba. To a irin nan ne musulunci ke cewa a'a, to ku yaƙi, ku kamshi, wato ku kwato yancin ku ko musulmi. Allah ta'ala ya ce fa'anzala sakinata alaihim asaban fatan qariba wa maganima kasiratan ya'khuduna. Allah ya yi falalar ganima mai yawa ga mummunai a wurin wannan wato yaƙin da za a yi. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah kuma ya kasance buwayayye ne wanda agwani. Wannan sura bata ƙare ba sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya babbar bushara ga sahabbai, inda yake cewa: huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya ce Ubangiji shine wanda ya aiko manzonsa da shari'a da addini na gaskiya domin ya ɗaukaka addinin nan akan dukkan addinai. Haka addinin musulunci cikon addinan da suka gabata ne. Addinin musulunci ya zo ne ya ƙarfafi addinin Annabi Musa, ya cika addinin Annabi Isa, ya bayyanar da darajojin dukkan annabawa, sannan ya zo da shari'a wadda take sama da sauran shari'unsu. Ya zo da shari'a ta dukkan lokaci, ta dukkan zamani, ta duniya baki ɗaya, global. Don haka sai Allah ce liyuzhirahu ala dini kulle. Allah ya aiko manzo domin ya ɗauka addininsa akan dukkan addinai. Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa, ya wadata ya zamo halarci ga abubuwan da ake yi. Sannan ce Muhammadun Rasulullah, Muhammad Manzon Allah ne. Wannan babbar shaida ce. Da haka ko ka yarda ko baka yarda ba, shi Allah ya amince. Ko ka yi ikirari ko ka ba da shaida ko ma baka yi ba, Allah ya tabbatar Muhammadu manzansa ne. Sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadu manzon Allah ne, da shi da waɗanda ke tare da shi suna da sifofi guda biyu: ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Masu tsanani ne akan kafirai. Duk wanda ya ce ba shi ba Allah, su za su ce ba su ba shi. Duk wanda ya ce ya kangare ma Allah, su za su kangare mashi. Duk wanda yake ma Allah izgili, su za su fita batun shi. Ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Da an ce kai musulmi ne, ba su tambaye kai dan wani fati ne. In an ce kai musulmi ne, ba su ce dan ƙungiyar mu ne. In an ce kana sallah, ba su ce wannan ba namu ba ne. Ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Malamai sun ce wannan kalma da Allah ya amfani da ita, babu wata kalmar da za a yi amfani da ita wadda ta kai gare ta. Dan misali, in ka ce suna taimakon juna, ba ta kai wannan kalmar ba. In ka ce suna son juna, ba ta kai wannan kalmar ba. In ka ce suna ƙarfafa juna, ba ta kai wannan kalmar ba. In ka ce suna haɗa kai, ba ta kai wannan kalmar ba. Ruhama'u bainahum, masu jinƙayi ne a tsakaninsu. Yanda ka san uwa tana jinƙayin ɗanta, ba ta yarda sharri ya kai gare shi, haka sabon manzo Allah suka kasance, kowa yana jinƙayin wani, suna ƙaunar juna, suna mutunta juna, suna girmama juna, suna tausayin juna, suna kyautata ma juna. Wannan fa in ji Allah kenan. Don haka irin mutanen da ke zuwa suna kwalkwalo wasu ruɓaɓɓun ruwayoyi na tarihi, suna nuna adawa tsakanin sahabbai, to su ji tsoron Allah, domin Allah ya ƙaryata abin da suke cikin Alƙur'ani. Ya ce sahabban manzo Allah wallazina ma'ahu ruhama'u bainahum, ya ce suna jin ƙayin junansu. Masu ƙoƙarin su ce akwai faɗa tsakanin Sayyidina Umar da Nana Fatima, ko akwai faɗa tsakanin Abu Zar al-Ghifari da Muawiya, ko akwai faɗa tsakanin wannan da wannan, to su shiga taitayin su, domin Qur'ani ya ce ruhama'u bainahum ne. Amma fa wannan bai nuna su ba 'yan adam ba ne. 'Yan adam ne wanda saɓanin fahimta na iya shiga, amma bai kawar da ƙauna tsakaninsu. Don haka waɗanda ke yaƙar juna, za ka tar da in aka tsagaita wuta za su rungume juna suna kuka. Nan za ka gane abu ne da Allah ya hukunta.
Kaddara ce wadda Allah ya kawo a tsakaninsu. Amma in ka ce a'a, kyamar juna suke, gudun juna suke, kafirta, ba wani sahabin da ya taɓa kafirta wani, ba a taɓa samu ba kwata-kwata. Kai, ba ma sahabin da bai bin wani sallah. Karewar ta lokacin da aka yi yaƙin basasar da ba a taɓa irinsa ba a tarihin musulunci, wanda ya zafi tsakanin ɓangarori biyu na mummunai, kamar da Allah ya ce in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Ga ɓangaren mutanen Sham, Muawiya da jama'arsa sun fi 10,000, ga ɓangaren mutanen Iraq, sai da na Ali da rundunarsa sun fi su 10,000, suka kara tsakaninsu. Lokacin da aka dakatar da buɗe wuta, sai da na Ali shi ya jagoranci sallah akan rundunar, akan waɗanda aka kashe a kowane ɓangare. Ku kuka kashe su, amma kuka yi musu sallah don me? Don ku yadda musulmi ne. To wannan menene faru? Fitina ce, kaddara Allah ce. Kamar yadda nan gaba kaɗan idan kun ci gaba da biyo mu a wannan tarihi za ku ji yadda waɗannan abubuwa suka kasance, tare da fatar Allah maɗaukakin sarki ya tsirar da bakunanmu daga shiga cikin fitinar da ya tsirar da gangar jikinmu daga shiga cikinta. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, wa'inda ke tare da annabi zaka gansu suna ruku'i suna sajada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga wurin Allah da amincewarsa. Don haka Alƙur'ani ya yi shaida masabai su masu sallah ne, kuma masu sallah don Allah, masu neman falala Allah da yardarsa. Wannan kaɗai ya ishe su shaida. Domin duk abin da kake yi duniya, abin da ake so a samu tsarkin zuciya a cikinsa, a samu don Allah kake yi. In sallah kai, ana so ya zan don Allah ka yi ta. In sadaka kai, ya zan don Allah ka yi ta. In kai malami ne mai wa'azi, ka yi shi don Allah. In kowane irin mutum ne kai, macen aure ta zauna gidan mijinta saboda Allah ake so, ba ta zauna don ta ji daɗi ba, ba ni na zauna don renon ɗiya ba, a'a, ta zauna don Allah, don Allah ya umarni a zaman aure. To su waɗannan bayan Allah sai Allah ya musu shaida cewa yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, abinda suke yi falala Allah suke nema, yarda Allah suke nema. Sannan Allah ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamun suna nan ga fuskar su, zaka gane su da annuri na yin sallah. Duk mutumin da ya dage ga yin sallah ta ƙwarai, za a ga annuri ga fuskarsa. Ba lalle ne zan farin mutum ba, bakin mutum ma ana ganin annuri ga fuskarsa. Kamar yadda farin mutum in ya kasance la'ananne, misali azzalumi, macuci, barawo, to za ka rinka ganin wani duhu a fuskarsa ko da shi fari ne. Don haka simahum fi wujuhihim ba tana nufin wai a yi tambo ga goshi na taɓin ƙasa ko na guga siminti ba, balle wani ya ɗauko cingaro ya rinka goga goshinsa don shi ma ya wannan tambo, ba shi ake nufi ba. Annuri ne wanda Allah ke bayyana ga fuskarsa. Malamai sun ce wannan annuri yana bayyana musamman ga waɗanda suka tsaye da sallan farilla sannan suke sallan dare. Duk mutumin da yake kwana yana sallah ko ya ɗauki wasu awoyi cikin dare yana ibada, to in ya waye gari Allah zai bayyana wani annuri ga fuskarsa wanda zai sa a ji ana ƙaunarsa, wanda zai sa yana da kwarjini a idon jama'a, ana kuma mutunta shi. Zalika mathaluhum fit tawrah. Allah ya ce wannan misalin da muka bayar na sahabban annabi mun faɗe shi cikin attaura. Dan haka su sahabbai ba cikin Qur'ani kawai Allah ya maganar su ba, ya maganar su har cikin littafan da na gabata cewa suna nan tafi, kuma in sun zo ga sigas. To kaga ya za ka yi da mutumin da yake cewa eh, gaskiya ne sahabbai lokacin annabi sun kasance mutanen kirki, amma da yadda suka ja da baya. Allah bai san za su ja da baya ba tun kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, ya faɗi kyawawan ayyukan su, ya faɗe su cikin attaura, ya faɗe su cikin Linjila, ya faɗe su cikin Qur'ani, kuma daga baya suka zo suka yi abin da Allah bai san za su yi shi ba. Wannan babu shakka ta'addanci ne. Allah ya ce wa matsalin fil injili, kuma mun ba da misalin su cikin al-injila, littafin annabi Isa. Inda ba a canza attaura da Linjila ba, yanzu haka zaka samu sigar wato sabon annabi a ciki. Kai ko yanzu nan ma da aka canza su, malamai masana za su fito maka da chapters daban-daban da verses daban-daban na Old Testament da New Testament na Bible inda aka yi magana sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda ko sun gane, da sun gane lalle da manzon Allah ake da sahabbansa. Da haka wannan layi shi kuma masu shi daban, idan sun zo za su yi bayaninsa. Allah ce misalin da muka bayar na sahabbai a cikin Linjila ka zar'in akhraja shat'a, kaman shuka ce wadda ta tashi tsaye, wato sai ta fidda a ainihin ƙwauronta, fa'azarahu, sai ta ƙarfafi shukar, fastaghlaza, sai ta yi kauri, ta yi ƙwari, fastawa ala suqi, Sai shukan nan ta yi tsaye bisa kafafunta. Yu'jibu zurra, sai zan tana burge manoma. Babu sadda manomi ke jin daɗi irin sadda zai fito gida ya ga cewa duk gaba ɗaya abin da ke gabansa, gonarsa ta yi liyaliya, ta ni'imtu, ta zama koriya. Ya tabbatar da kenan bana, bana akwai abinci mai albarka. Da haka manoma sai su ji daɗi. Sai Allah ce liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya sanya sahabbai abin sha'awa ga mummunai, abin ƙauna ga mummunai. Liyaghiza bihimul kuffar, domin ya fusatar da kafirai da su. Saboda duk wanda yake jin fushi dangane da sahabbai, yana jin kyamar su a zuciyarsa, to a wanda aya ta yanke masa hukunci. Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alaihi ya maimaita wannan aya, yana cewa duk wanda ke kyamar sahabi kafiri ne. Don me ya ce? Domin Allah ce li ghaiza bihimul kuffar. Allah yana so ya fusatar da kafirai ne da su. Don haka babbar alama ce ta kafirci a ganka kana fushi da mummunai, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan aya tana daga cikin manyan manyan ayoyin da ke bayyana cewa sahabban manzon Allah to sun fa tsallake gada, mutanen da ba a taɓa su. Sannan sai Allah ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. Allah ya yi tattali ga waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, minhum, su ɗin dai daga cikinsu. In ka fassara minhum da Hausa za a yi tsammanin kana nufin wani ɓangare, amma waɗanda suka san Larabci sun san min li bayanil jins, kuma tana zuwa wurare da yawa cikin Alkur'ani. Allah ya ce Allah ya musu tanadin maghfiratan wa ajran azim, ga gafara ga lada babba. Duk inda ka ji gafara akwai yiwuwar zunubi. Don haka in ka ce sahabbai ba su zunubi ka yi kure, suna yi, amma bambancin su shine ko sun yi zunubi su suna da gafara. Kai ko in kai zunubi yanzu ake neman kai nemi gafara, kuma ba ka da tabbacinta, amma su suna da tabbacinta. Saboda haka dai a taƙaice sahabbai suna da wata falala da wani fifiko a cikin addini wanda sauran mutane ba su da shi. Idan muka tsallaka zuwa suratul Fathi, zuwa suratul Hashri, za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita irin bayanan da muka ji su can baya dangane da sahabbai. Yana cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah ce mun yi tanadin gafara, mun yi tanadin falala, mun yi tanadin rahama ga talakawa muhajirai. Idan muka haɗa wannan ayar da ayoyin da suka gabace ta, kuma sai a ce an yi tanadin fai'i, dukiyar hukumar musulunci, an ce a bayar da ita ga talakawa muhajirai. Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, waɗanda an fitar da su daga gidajensu da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, abin da suke nema shine falalar Allah da yardarsa. Wa yansuruna Allah wa rasula, sun baro Makka don su taimaki Allah da manzo. Ula'ika humus sadiqun. Allah ce kaji masu gaskiya. Da haka babbar sifan muhajirai ita ce masu gaskiya ne. They are serious, da gaske suke yi. Duk mutumin da ya musulunta a Makka yana cikin wannan aya, sadiq. Makka ba a musulunta bisa munafici ba, ba shi yiwa, saboda musulunci a wannan lokaci cikin rauni yake. Idan ka ce ka musulunta za ka gamu da azaba, in ka ce ka musulunta za ka gamu da talauci, in ka ce ka musulunta za a takura maka. To ya za ka musulunta bisa ga ƙarya? Da haka duk wanda ya musulunta Makka, ula'ika humus sadiqun. Sannan sai Allah ya ce wallazina tabawwa'u dar, waɗanda suka zauni gida 'yan Madina, wal iman, da kuma imani, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira suka baro garinsu suka zo saboda musulunci. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su da wata buƙata ga duk abin da aka ba su cikin zukata, duk abin da suke da shi suna iya taimakon ƴan uwan nan nasu da shi. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓin ƴan uwansu akan kawunansu ko da suna da buƙata. Sabon manzo Allah kaɗai suka kaima cewa babu ruwa, ana wurin yaƙi, kishi yana so ya kashe mutane, aka ɗauki kofin ruwa ana yawo, kowa aka ba ya ce aje a kai ma ɗan uwansa, har da yawa suka mutu ba su sha ruwan ba don suna son ƴan uwansu su sha. A tarihin ɗan adam ba a taɓa haka ba. Shine Allah ke faɗa wa yu'thiruna ala anfusihim Walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya kare shi daga rowar rayuwarsa, ya zan shi yana iya ɗiba ya bayar saboda Allah, Allah ya ce to waɗannan su ne masu rabo. Sai Allah ya rufe da cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa'anda suka zo bayan su, su ba mutanen Makka ba, su ba mutanen Madina ba, mutanen sauran garuruwa da suka musulunta a Afirka, a Najeriya, a Asia, a China, a India, a ko'ina. Allah ya ce su waɗannan ya ƙuluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Abinda annasu su rinka addu'a suna ce Allah gafarta mana, ka gafarta ma seniors ɗin nan na magabatan nan namu wanda suka riga mu yin imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Allah kar ka sa muna ya zan muna da wata damuwa ko bakin ciki game da suka imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah kai mai jinƙayi ne, kai mai tausayi ne. Da haka mummuni idan bai so sahabbai ba, idan bai darajanta sahabbai ba, to yayi disqualifying imaninsa, ya soki imaninsa. Ka zama mummuni sai ya zan kana son seniors na musulmi, waɗanda suka riga ka shiga addini, waɗanda suka riga ka taimakon addini, waɗanda suka riga ka bauta ma Allah. In uwa, tun ɗazu ana nuna mini cewa lokacin da aka ɗiba mu wannan shiri ya zo ƙarshe. A wani mako in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so za mu ɗora daga inda muka kwana. Allah ka sanya mu cikin masu ƙaunar sahabbai, ka sa mu cikin inuwar sura na alkiyama, ka sa mu waɗanda za mu kasance cikin yardarka. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة